Yau kwanan watan mu 13 ko malin cindo 23, 23 ga watan 11 miladiya, hijira tana 1446, daidai da wato ainihin 21 ko ga watan 5 miladiya 2025. Da mu ci gaba da karatu a cikin littafinmu na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa. A wancan sati mun tsaya kan hadisin Anas dan Malik wanda ya ce shahidtu bintan linnabi sallallahu alaihi wa sallama tudfanu wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama jalisun inda al-qabri fara'aitu aynayhi tadma'ani, rawahu al-Bukhari. Hadisin da yake cewa hadisin Anas dan Malik ya ce hakika na halacci lokacin da ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake bussune ta a cikin kabari. Naga manzon Allah yana zaune a wajen kabarin, sannan kuma na ga idandunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tadma'ani, suna zidda hawaye. Wannan yake gwada cewa lallai kukan mutuwa ba haramun ba ne, amma ihu da kiran bala'i na jahiliya haramun ne. Za mu tashi ci gaba. Wa an Jabirin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: la tadfinu mautakum bilailin aw billayli illa an tudtarru. Akhrajahu Ibn Majah wa asluhu fi Muslim, lakin qala: zajara an yuqbara ar-rajulu bil-layli hatta yusalla alayhi. Wa an Jabir, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Jabir ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce la tadfinu mautakum, kar ku yadda ku busne gawawakinku billaili da daddare, kar ku busne gawawakinku billaili da daddare, illa an tudtarru, har sai in kawai kun samu kanku cikin lalura, tilas ta kawo, kaman gawan da ya lalace, kun gane ku, ana tsoron yayi wari, ana tsoron ya dagargaje, ana tsoron cikinsa ya kumbura da sauransu. To irin wannan ya mutu da irin wannan ana gaugawa nan da nan sai a je a busne shi, an gane. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, wa asluhu fi Muslim, asalin wannan hadisi yana cikin Muslim. Lakin qala, sai dai a cikin sa ya faɗa a na Muslim, zajara Rasulullah, zajara an yuqbara ar-rajulu bil layli, annabi yayi gargaɗi a busna mutum da daddare in ya mutu, annabi yayi gargaɗi a busne shi da daddare, hatta yusalla alaihi, har sai an yi sallah akan shi. To wannan hadisi kai tsaye na bayani ne akan karhanci, makaruhi ne, ba wai haramun ba ne. Lakin saɓani ne ma na malamai. Wasu malamai su suna ganin cewa ba ma makaruhi ba ne da yawan cikin malamai, saboda hujjan su amma busu na Abbakar ai da daddare ne Sayyidina Ali ma ya busu na Fatima da daddare.
akan karhanci, Sabani ne ma na malamai.
Kun gane? Da haka sai suna ganin ba makaruhi ba ne, kuma ba wai ana tsoron wani abu ba ne kawai. To a nan idan har an samu abubuwa guda biyu, to ya da ya samu mafita? Mafita a nan shine ba makaruhi ba ne a wajen wasu malamai, amma wanda suka ce makaruhi ne, kuna ji bayanin da suka yi, suka ce gudun abin da annabi yake gudu shine in sallan da ayi da daddare ana tsoron a samu tawaya a cikin sallah din. In wankan da ayi da daddare ana tsoron wanka cikin duhu a samu tawaya.
Idan har an samu abubuwa guda biyu,
duk abin da za a yi in da a busu ne ana tsoron a samu tawaya wajen busu ne ma. A iya samu ma fuskan alƙiblan ma ba a samu an saka gawan ba, sai a sa shi ta wani fuska daban, saboda cikin duhu ne. Abubuwa da yawa da za su tattaso. To amma sun kawo wani hadisi suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta da abu su na wani da daddare, har ma aka haska masa cikin ramin da haske da fitila, ya gani, aka yi duk abin da za a yi, ya nemi alƙibla aka bisu na gawa. Kun ga a nan yana ƙara tabbatar da cewa busne gawan nan Yanda wasu malamai suka ce makaruhi ne, wasu suka ce ba makaruhi ba, to lallai ba makaruhi din ba ne. An gane? Wanda suka ce makaruhi su ma suna kan hanya. Ina fata kuna ganewa. Domin abin da su suke cewa, malaman da suke ce makaruhi suka ce gudun waɗannan matsalolin da aka ambata ne. Amma in an samu waɗannan matsalolin sun kawu, to ba makaruhi ba ne. Da haka ina wannan bayanin saboda al'amarin da faɗin ma'ana ba kayan rikici ba ne. Ina fata mun fahimta. Amma in ka samu 'yan zafin kai sai su tsaya kawai su karhanta ai ta rikici. Ko in suka ɗauki wancan ɓangaren malaman da suka ce ba makaruhi ba ne suka kawo wancan hujjan, sai ai ta rikici. Yanzu wannan matsalar me abin rikici? An ce ba makaruhi ba ne, ga hujja nan, an busu na Abubakar da daddare, an busu Sayyidina Ali ya busu na matarsa Fatima da daddare. Da haka wannan ba wani abin rikici ba ne insha Allahu rabbi. Ina fata mun fahimta, ba abin wani tashin hankali ko abin rikici ba ne. Yawwa, jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba makaruhi ba ne. Mu je gaba ko? Kuma bugu da ƙari akwai hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam da ya yi bayani lokuta uku kur'a busu na gawa. Kun tuna? A ciki banda dare. Hujjan jumhurin malamai kenan, da yawan malamai da suka tafi akan cewa ba makaruhi ba ne. Dan an busu ne kar ka kalli mutum a matsayin yayi makaruhi saboda wayannan hujjojin. Na'am, babu dare a ciki. Kun ga manzo Allah ai kaga yake cewa, hadisin yake cewa manzo Allah ya hana mu mu yi bisan kabari a lokaci uku. Na farko, kar mu yi bisan kabari lokacin da rana ta fara fitowa har sai ta karya. Kun tuna? Na biyu, kar mu bisu na gawa lokacin da rana ta take. Na uku, kar mu bisu na gawa lokacin da rana ta tashi karkata da ta faɗi da yamma. Akwai dare a ciki? Babu. Haka jumhurin malamai da suke da wannan ba matsala. Kuma ga hadisin nan da manzo Allah ya ce asri'u bil janaza, ku yi gaugawa da gawa in an mutu, ai sauri akai. To kaga ana hadisin nan da ta yi aiki. Yawwa, ina fata mun fahimta. Wa an Abdullah bin Ja'far radiyallahu anhu qala lamma jaa na'yu Ja'far hina qutila qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isna'u li ali Ja'far ta'aman faqad atahum ma yashghaluhum. Akhrajahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Ja'far. Abdullahi ɗan Ja'far, babansa ne Ja'far ɗin. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce lamma ja'a na'yu Ja'farin, lokacin da labarin mutuwan Ja'far ya zo, hina qutila, lokacin da aka kashe shi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u li ali Ja'farin ta'aman, ku yi abinci wa mutanen Ja'far, gidan Ja'far, matansa da 'ya'yansa, ku musu abinci. Faqad atahum ma yashghaluhum, saboda abin da zai shagalar da su ya zo musu. Kwatsam aka zo aka ce musu Ja'far an kashe shi. Kusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wato wasu runduna can wajen Rum, an gane, ta wajen Sham, ta gabar, ta yamman su, a gabacin Sham, ta wajen Rum. Rum a lokacin su ne sufafawa a duniya, suna da ƙarfi. Ba Allah ya ce ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun ba? Ai ƙarfin su yasa har Qur'ani take ambatan su. Taba su kamar yanzu America ne, ga yawa ga ƙarfi. Sahabbai fa su manzon Allah ya tura su su wajen guda 3,000 ne, amma wancan sun fito sama da mutum 100,000. Haka suka tunkaro su. Annabi ya sa kwamandodi guda uku, dukkansu sai da aka kashe su. Kwamandan farko aka kashe shi. Na biyunsu shine Ja'far, dan uwan manzon Allah.
Na ukun su Abdullah bin Rawaha. Duk wanda aka sa a komandan an kashe gabaki ɗaya. To da rana sai ga labari nan Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani an kashe shi, wani an kashe shi, wani an kashe shi. Na Ja'far din ana kisan lantake, sai manzon Allah ya ce to ga mutanen Ja'far sun shiga cikin damuwa, ku yi abinci wa mutanen gidan Ja'far saboda al'amarin da zai ruɗa su ya zo. Sun shiga cikin baƙin ciki sosai, ba za su iya girki ba. To yanzu da aka ce a yi musu abinci, to yanzu sai aka akasa. In an maka mutuwa ƙatti su taru a ƙofar gidanka kawai. Wani ma an ce da cokali yake zuwa, da an ce an yi mutuwa da je da cokali. Kaga wani maita, da an ce an yi mutuwa to zai je, za a je a zauna da safe, da a je a zauna, da a zauna da rana. Wani abin ma kamar ɗaukan albashi ne ko kuma adashe ne. Wani zai je da safe yana ci, in ya ƙoshi sai ce alhamdulillah, Allah ya ji kangawa, sai ya tafi. Ba fa da ka sake ganinsa ba sai hantsi ta dubi ludayi. Da rana dai zo dab sai zo ya zauna. Da mangariba ba haka, musamman yanzu lokacin yunwa da talauci. To sai a je a zauna kuma a yi hira, a yi komai, a ci a ƙoshi. Ku da aka munku mutuwa, ku ne ya kamata a ciyar da ku. Amma madadin ku a ciyar da ku ɗin, wai ku ne za ku ciyar da ƙatti.
A yanzu malam, dole ne ta sa ne.
Eh?
Dole ne ta sa wasu 'yan hakura da zaman makokin.
Ah, to ai ko ba don Allah ba dole ka bari yanzu. Ana cikin wani yanayi na tsananin rayuwa. Ana cikin tsananin rayuwa, kowa ma yana ji da kansa. A mutum ku shimfiɗa tantin, jama'a da su addabe ku, ai da ku ciyar da su sai kun gaji. To yanzu da aka ce a ciyar da mamata, ai a ciyar da wanda aka musu mutuwa, kwana nawa ne? Shine malamai suka tattauna. Wasu suka ce kwana, wasu suka ce kwana ɗaya. Almuhim malaman fiqh suka tsaya akan cewa dama kwanakin wato ta'aziyya kwana uku ne. Shikenan a ciyar da su zuwa kwana uku, magana ta ƙare. In Allah ya sa an yi. To wannan sunna ce wadda malamai suka ce ya samu sahabbai sun yi ta yi bayan daga gidan Ja'far, an ci gaba, an ci gaba, an ci gaba, har kuma zuwa yau in ka aikata ka aiki da sunnan manzon Allah. Kuna ganewa? Yawwa. Wannan hadisi a akhrajahu al-khamsa illa an-nasa'i. Wannan duk mun yi shi a cikin babin farko ko cewa akhrajahu al-khamsa ga abin da ake nufi. Ina fata an gane ko? To mu je gaba. وعن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر أن يقولوا السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. رواه مسلم. وعن سليمان بن بريدة عن أبيه، أنكر بودك سليمان بن بريدة عن أبيه، أنكر بودك بابنشي رضي الله عنه، الله يقارى مشدة، قال يكي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر. النبي ينا سندسو. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir, yana sanar da su idan sun fito daga makabarta, suna fitowa an yaqulu abin da za su ce in sun fito zuwa ga makabarta, kai in sun fito zuwa ga makabarta, daga gida zuwa makabarta, sai su ce assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abota gida, minal muminina, cikin muminai, wal muslimin, da kuma musulmai, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, lalle mu in Allah ya yarda za mu riske ku. Haka ne, mu ma in Allah ya yarda za mu riske ku, kun tafi ne muna zuwa. Nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, muna roƙa wa kanmu da ku al'afiya, lafiya da tsayar da ma'ana kuɓuta, tsira shine al'afiya. Allah ya ba mu. Wannan Muslim ne ya rawaito na hadisi. To yanzu abin da za ku lura, nas'alullaha lana Walakumul afiya. Shine yanzu kun ga addu'an nan lana aka fara kafin walakum. To da kai addu'a, manzo Allah ya ce ka fara da kanka kafin wani. An gane? Ka fara da wa? Kanka kafin wani. Ka ce Allah ya gafarta min, ya gafarta mu wani. Duk addu'an da zaka yi, ka fara da mene? Da kanka kafin kai mu wani. An gane? Da yawa magabatan da su yi addu'a daga sun fara da kansu kafin su ambaci wani. To wannan yana da kyau haka. Ina kamar mun fahimci wannan hadisi ko? To inda a shiga makabarta, yan uwa, haka ake yi, sunna ne a yi wannan addu'a din. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال: السلام عليكم يا أهل القبور، يغفر الله لنا ولكم، وأنتم سلفنا ونحن بالأثر. رواه الترمذي وقال حسن. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، an karbo daga dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, qala, yake cewa: marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi quburil Madina. Manzo Allah ya wuce ta wajen kabarin Madina, bi quburil Madina, da ya wuce wajen kabarurukan Madina. Fa aqbala alaihim biwajhihi, annabi sai ya fusko kansu da fuskansa, sai ya juyo ya fuskance su da fuskarsa haka, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce: assalamu alaikum ya ahlal qubur, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abota kabari, ya kuma abota kabarai. Manzo Allah ya musu sallama. Yaghfiru Allahu lana, kun ga ya sake yaghfiru Allahu, Allah ya gafarta mana, walakum, kuma Allah ya gafarta muku. Ana ganewa? Idan ma yana ƙara gwada maka in za ka yi addu'a ka fara da kanka kafin wani. An gane? Wa antum salafuna, ku ne magabatanmu. Wa antum salafuna, ku ne magabatanmu, kun rigaye mu, kun rigaye mu mutuwa, kun rigaye mu tsayuwa gaban Allah, kun rigaye mu tafiya cikin rami. Wa antum salafuna wa nahnu bil athari, mu ma muna bayan ku. Athar shine kana tafiya inda ka ɗan kafanka wani ma yazo ya taka wajen, shine athar. Kaga ai iya abin da za a ce maka kenan, kai ma kana biye, inda ya tafi sai ka je, yanda ya kwanta a ƙasa sai ka kwanta, yanda ya ɗanɗani mutuwa sai ka ɗanɗana, yanda ya kwanta baya motsi kai ma sai ka kwanta baka motsi wata rana. Wannan kan kowa ya san wannan akwai ta ranan ne kawai bata zo ba. Wallahi ta zo ma wasu ma yau. Haka kawai za a ji ka ɗin inda aka ɗauke wuta kai ma ka ɗauke, kuma duk duniya in an taru ba wanda isa ya dawo maka da ranka. Kuna tuna wannan ko? Wallahi wallahi dole ka tuna, dole ka kiyaye, wallahi ko kai waye. An gane? Yawwa, ko kai waye. Walau ishta alfan, ko da ka rayu shekara 1000, an gane? Thumma alf, bayan haka ka sake dubu, ka sake dubu, to fala budda, ba makawa, turaddu ila alqubur, sai an maida kai kabari, sai a wurga ka, zaka mutu. Yawwa, zaka mutu. Duk abin da zaka yi ka kula, akwai mutuwa, akwai mutuwa. Wannan mutuwan, qul innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum, kace musu mutuwan da kuke guduwa mata wallahi sai ta riske ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a maida ku zuwa ga masanin gaibi da kuma abin da yake fake. Kuma wallahi sai an yi tashin kiyama. An fahimta? Zaka tashi. Kuma akwai wanda musallamun najin wa akharu muhmalin, akwai wanda zai tsira ya wuce ya tafi aljanna, ɗaya kuma akwai wanda wallahi sai ya afka wuta. Kuma wutan nan wallahi ba irin na duniya bane, ba irin na duniya bane. Wallahi mutum ba shirya wannan, duk wannan makircin babu nasara a cikinta. Wannan duk tsiyar da ake yin babu nasara. Tara abun duniyan nan duk babu nasara. Kana ji kana gani wallahi zaka tafi ka mutu. Ran da aka je aka busne Malam Idris, ina tsaye a wajen da aka miƙo gawan, sai na riƙe ƙafan, sai na miƙa ma waɗanda sa shi a rami. Na ce ikon Allah, Aka je tura shi a cikin ramin, ina kallo sai in juya da idona in kalli tsallake, sai in ga fantakeken fegi faɗin wato iya ganinka duk nasa ne, kusa da makabartan gonansa ne, ga ta nan da nan gefe ta wajen bambaro nashi ne, can ma nashi ne. Sai ka kalli wani wajen ma, ka kalli wani wajen ma da muka jejje, sai na ce ikon Allah, duk ya bar su yau gashi a ƙanƙanin rami an cusa shi wata 'yar waje, kuma aka ɗauko wani irin katako aka danne ta aka zuba uban ƙasa, ko da rin aka ce fita wallahi ba zai fita ba. To ya da ka yi da wannan rayuwar duniya? In banda wawawa yake damuwa da duniya, kai aikin Allah ka mutu. Na fata mun fahimta. In banda wanda bai san me yake yi ba, me abun faɗa akan duniya da abun cikinta? Ka tsaya in Allah ya baka kai aikin Allah ka mutu. An gane? Shine shirin duniya. Duk wani abin da zaka tara na abun duniya na alfahari, mutuwa da kai ka barwa magada. In Allah ya baka 'yan iska su ci dukiyan su yi tsiyarsu, ka mutu kuma ba mai maka addu'a. An gane? Saboda ka mutu ka bar shashasha ko ka mutu ka bar ɗan iska. An gane? Da yawan kuma 'ya'yan manya ba su cika mutuwa su bar 'ya'yan kirki ba. To gwanda ku gina makaranta, gwanda ku gina asibiti, gwanda ku yi ciyarwa, gwanda ku yi aikin alkhairi, gwanda ku duba masallaci ku gina, gwanda ku samu wani abu ne kyau ku yi, ku mutu albashi ya bi ku, ku je ku tona rijiya, ku je ku yi aikin alheri, shine abin da yake gaban ku. Wallahi duniyar nan wanda ya ɗauke ta da girma wawa ne. Araka tuhibbu irsan zata ghadrin abatta talaqaha al-akyasu batta tanamu ad-dahra wayhaka fi ghatitin biha hatta idha mitta intabahta. Wawa kenan. Allah ikare mu. La tiba lil aish ma damat munaghasatan ladhatuhu bid-dikari al-maut wal harami. Duniya mutuwa wawa kenan ya tsaya ta tsaya. Wannan duniyar da kake kallon banza ce wallahi tallahi. Kai dai kai abin da za ka yi ka kare ka mutu, kai aikin Allah kawai. Muna gaya ma mutane kullum wallahi tsaya su yi aikin Allah. Ɗazu na siyan da na yi dinga yi mata kenan, nace wallahi kowa ta yi shirin mutuwa, duniyar nan ba don zama ba ne. Nace Allah ya taimake ku kullum kuna zaune a gida ba kwa ganin musiba, amma mu mun fita kawai sai ga gefen titi wai an samu wani ganye, wai an yi accident yanzu ya mutu. In ka je kuma hanyar makabarta da ga moto ne kawai ana ta wucewa, yanzu gidan buki bai kai makabarta cika ba. Kullum tafiya ake ta yi, kai kana nan kana zaune kawai kana wani kallon wani kayan alatu banza ne abin. Wani alhaji ya mutu ya tara dukiya da komai, wai an zo da a wanke shi a falo, hajiya ta ce wai a'a a kai shi ɗakin moto nan da a jiƙa kafet ɗin. Kai kaji jama'a, duk wannan rayuwar da kake kallo, in baka auri matan kirki ba wallahi da ka sha wuya. In baka auri mai son ka ba da ka sha wuya. Ka auri matan gaskiya, ka auri wadda ta zauna da kai da gaske, wanda take ƙaunanka, wanda da ta raka ka aljanna, ka raka ta aljanna. Ko bayan ka mutu me ka koyar sai an ɗaura a kai. Ba wanda kawai tana neman wanda zai zo yanzu cikin masu gaisuwan ma wa take so, ko wani tsohon saurayinta ya shigo. Ana al'amarin mutuwa kai baka ma rube a kabari ba sai ka ji tana neman namba, ana ƙoƙarin kuma a masa kyarkyara. Duk wannan shine fa rayuwar duniya fa. I'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kufara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama. Ya zaki cewa wadrib lahum mathala hayatid dunya, kun tuna da ayan? كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا، وخير أملا. أي أبن ذاك نفي كنا والباقيات الصالحات خير عند ربك. Duk abin da aka ambata ɗin nan gaba ki Allah ya ce والباقيات الصالحات. Baqiyatu salihatu kun san su ai ko? Kalimatan khafifatan thaqilatan fil mizan. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. To su ne albaqiyatu salihat. Wallahi sun fi duk abin da Allah ya saka a duniya.
To duk rikicin da ake ta yi akan dukiya, akan duniya, akan me, akan me, akan me, hawan bayan a ci a yi kashi, a ci a yi kashi, a yi alfahari, a yi waye, ka gama wani abincin da ya ci wallahi da ita dai riɓe a cikin rami, ba ma da ka yi kashinta ba. Ina ce ka ci ka ƙoshi, to an jima kaɗan kwananka da ya ƙare, ga mala'ika ya kusa da kai dab dab ya iso. Allah ya sa mu dace. To mu je ko? Ya ce assalamu alaikum ya ahlal qubur. Maza Allah ya shiga ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mutanen kabari. Yaghfirullahu lana wa lakum. Allah ya gafarta mana kuma Allah ya gafarta muku. Wa antum salafuna, ku ne kuka rigaye mu, kun riga mu dannuwa cikin laka. Wa nahnu bil athar, mu ma muna bayan ku, muna biye athar kenan. Gaskiya ne. La sarki, ikon Allah. Na fita sai ka je ka ga wata shegiya kawai ta fita tana wani tafiya tana kakkaryewa kamar tarwada, wai ita beauty, shegiya ugly. Allah, sai kana cikin tafiya sai ka je ka ga wani kawai yayi tuntun da gashinsa, wai shi yana jin duniya yanzu zai ci ta da tsinke. Wawa kenan. Wasu masara suka suke yi duk gashi nan, kuma kai wawan ina ne? Ai duniya ba wajen zama bane, a gwanda ka bi Allah ba. Allah ya sauƙaƙa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tasubbu al-amwat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, rawahu al-Bukhari. Wa rawa at-Tirmidhi an al-Mughira nahwuhu, lakin qala fatu'dhu al-ahya. An gane? Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qala take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace la tasubbul amwat, kar ku yadda ku zagi mamata, kar ku zagi wa mamata, gawa kar ku zaga. Fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, saboda su sun riga sun samu abin da suka gabatar, sun riske shi. Me suka yi mai kyau ne sun riska, me suka yi mara kyau sun riska. Na me zagin? Zagin ka na banza ne. In wuta ne shikenan, in aljanna ne ba dai fidda shi ba, ba dai fidda shi ba, ba kuma dai danna shi ba. Ka riga ka ya riga ya gama, ba shikenan ba. Ina la'anannun nan masu baki kawun calki wanda nake musu gargaɗi akan taɓa ni da suke yi, cewa ni fa karantarwa nake yi, ku daina shiga cikin harkata. Tun malam yana raye suke haɗa mu da shi, tun ina yaro ake kyarkyaran tsiyar, amma ba su banni ba, ban kula su ba saboda ba su kai ba, har kuma bayan mutuwa suna yi. To sai na ce na san korarru a cikinsu da yawa, na san wanda aka tsine musu albarka aka kore su a wajen da yawa, na san wanda suka yi sata, na san wanda suka yi satan tayil katan-katan, wasu ma sun mutu, ko ba haka ba ne? Na ce ina da maganganu a bakina, idan na tashi yin reference dan ce da wane da wane kuna raye, da kuma wane da ya mutu, kaga an jawo har matattu an taɓa, ba haka ba ne? Ya ce ku mai da hankalinku, ku je ku yi karantarwanku, ku fita sha'anina. Ba na faɗi wannan ba? To da suka tashi suka je suka kai irin yadda su suke so ɗin, su ɗin abin da suke so ɗin in zage shi ɗin, sai suka fassara ta wa al'umma suka ce kaji ya ce dai zagi malam. To na zage shi na zagi ubana. Ka san alaƙar mu da shi? Ni alaƙar mu da shi ba wai jini ne, ka kallon da kyau da kyau. Alaƙar mu da shi jini ne. An fahimta? Kai duk duniya ba wanda yake, duk duniya, wallahi ina gaya muku wannan, duk duniya ba wanda yake da wannan matsayin a cikin almajiransa. Almajirin shi ne, ɗan shi ne, kuma na jini. Kowaye bobawa ne na banza kuma.
Ina fata mun fahimta. To amma da ka ce wai ni mahaukaci ne, ba gashi Allah ya hana ba. Waye dinga huɗu ba akan ma wanda suke zagin shi, sai dinga musu martani, ba ni ba ne? Ko ba ni ba ne? Akwai wanda suke ta zagi. Kuma ka duba huɗu ba ta da na yi ranar mutuwan, ban kawo wannan hadisin ba? Ko ban ka kawo ba? To amma kun san wani abu, ba wai ana yi don kishin ba ne, ɓatanci ne. Sai aka kai abun ake cewa ai abin nan ne. Ka san ni ba hawa dai social media ba, a comment ne ake ta bayani. A wai wasu ne suke ta bayani a comment, ko a comment ɗin karatuna. Ni kuma ba gani na yi ba ma. Ni huɗu ba yanzu wannan karatun da ne ɗin ba ganin ta dan yi ba, kuma ba da lokacin gani. WhatsApp ɗina ma yanzu tafi ƙarfi na. Saƙon da ke ciki a cikin WhatsApp ɗina, billahi allazi la ilaha illa, in nace wai yanzu na buɗe data, dur dur, wani ya zo ya danna wani, wani ya zo ya danna wani, sai wanda na gani. In na samu dama ne ma nake dan duba wani lokaci, kuma ba na ma duba. Ba ga wayan ba sai ta yi ta zama ma ban saka datan ba ne, ina damuwa ta. Ina fata mun fahimta. Yawwa. To ƴan comment ne wasu suke ta ban labari, kun Muhammadu ba ku ne kawai kai ne kake gaya mun ba. Wasu sun juyar da abin, wai sun ce wai ai na ce zan zage shi. Kai ne kake yunwan in zaga din, kuma so suke in zagan. Saboda me yasa hakan ne? A Allah da ban zaga ba. Ko da ma martanin da ya dinga yi tsakanina, da ka lura da ka ga yana yi ne tsakanin ɗa da uba ne. Ko ba haka ba ne? Ya to. Su da haka wanda suke irin wani abin ni na musu gargaɗi ne. Yanzu 'yan kwamen nake yi da su, kowa ya sani. Ni maganan da nake yi shine, na ce in na tashi magana, wayanda suke taɓa ni akwai aibin da su sun sani tana kansu. Ina fata mun fahimta. Kowa in na ɗaga shi sai in yi tsiraransa sai in ajiye shi. Kuma ba dan maka ƙarya ba. Kowa in na ɗaga shi sai in yi tsiraranka sai in ajiye ka. Ba dan maka ƙarya ba. In na tashi sai in cire maka riga sai in ajiye ka. Amma wanda ya isa ma in taɓa shi, amma wanda bai isa ba ma ni ba dan kula shi ba. Akwai wanda suke cewa ina hasada ma wani. Na ce ma dan yi hasada, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ma dan yi hasada. Ba wanda nake masa hasada ne. In kuma kace ina hasada baka san ni ba. Ni ba masadi ba ne kwata kwata. Ba na hasada ne, ko ba dan yi hasada ma wani ba. Wanda ya kai ake masa hasada. Ina fata mun fahimta. Yawwa, mu ba mu hasada ma kowa. Kuma duk karatun da nake in kaji ina yi kar ka nisabta ta da wani. Da akwai wanda kwata-kwata mu abin da muka ɗauke su shara ne, matsayin ba su kai ba. Kawai ni na yi gargaɗi ne, kuma wanda na yi gargaɗin sun gargaɗu, shikenan. An gane? Amma dan kaji wasu nan ba masu da alaka da wajen, koma addababbu ne, sun addabi wajen ma suna magana, kai shuru. Wasu ma 'yan cikin shege ne, ba uwa ba uban ma gaba ɗaya. Ba fa uban. An gane? Ba ma uban kwata-kwata. In ka ce ina ubanka, wallahi tallahi har ya mutu ba zai kawo shi ba. Sai dai uwa. To amma kaga mu ba magana muke ba, ba wani abin da ya ishe mu. Ko malam Allah ya ji kansa.
Ba a san shi ba, akwai ba a san shi ba za a ce.
Eh?
Ba a san shi ba dai za a zaɓa ba ne.
Ba a san shi ba.
Ba a san shi ba ne.
Ba mu ce kowa ba.
Malam kawai.
Yawa, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. An gane? Yawa. To, ba da son surutu dai.
Mu je kawai, mu je kawai.
Mu je karatu ko? Ina da maganganu da yawa fa a bakina.
A rufe kawai.
Eh?
Kawai.
Wai duk duniya ma wa aka yadda da shi in ba ni ba?
A rufe kawai malam.
Allah ya sauwaƙe. Mutumin da yake zuwa, wani da aka marar da mutumin da yake zuwa ya je ya tsuguna a gona shi kaɗansa, bai yi ba. Ba wanda kowa da ya tafi damuwansa. Ba wanda ya je taya shi. In kisa ne ma ya kashe shi a gonan. Kaga ai malamin mu wa kashe gida. Malamin mu. To. Allah ya sauƙaƙa. Mu je ko? Wa an aliyin ko? Na da mu tashi. Da haka, yawa, wa an Aishata Mun gama da wani. Wa Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tasubbul amwata, kar ku yadda ku zagi wane? Mamata. Mu ba mu zagin mamata, ba mu taba ba kuma ba za mu yi ba, ko ba haka ba ne? Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, wayancan al'umma ne sun shige, laha ma kasabat, abin da na kansu abin da suka aikata, walakum ma kasabtum, kuma na kanku abin da kuka aikata, wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku abin da kuka aikata ba akan abin da suka aikata ba. Yawwa, kaga la tasubbul amwata, kar ku yadda ku zagi mamata. Mu ba yan iska ba ne, ba mu yin wannan. Fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, saboda su sun riga sun riski abin da suka gabatar. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Wa rawa at-Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito an al-Mughira, daga Mughira nahwahu, irin wannan hadisin, lakin qal, sai dai a ciki ya ce fatu'dhul ahya, in kun yi haka sai ku cutar da rayayyu. Wannan bai kamata ba dama ka zagi gawa. Yawwa, wanda ake kawai tsine musu albarka Qur'ani ya tabbatar shine Fir'auna da mutanensa. Wa utbi'u fi hadhihi la'natan, yasa ke cewa kuma wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawm al-qiyamah, kuma ya ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan. Duk Allah ya tabbatar da tsinannu ne wa'annan, za a iya ce musu tsinannu, an gane la'anatullahi alaihim, wannan za a iya faɗa. Amma mutanen kirki wannan ba a gaya musu haka. Ashe babin ya ƙare ne ma? Kitabu zakka akwai lokaci? Eh? Hawa babu lokaci. Eh? Sauran minti 4. Ku cike ta da tambaya. Ku tambaye duk abin da kuke so abinku. Ku more.
Salamu alaikum.
Yawa malaminu, bugu abinka.
Malam, dangane da zagin mamata.
Dangane da zagin mamata.
Na'am. Akwai wanda su kamar su sun cutar da bayin Allah.
Akwai wanda sun cutar da bayin Allah, kamar yaya?
Suna ɗaga wa mutane hankali, misali suna fashi, suna kidnapping, ko kuma suna zuwa su ɗaga wa mutanen anguwa ko mutanen gari guda ma haka hankali.
Wallahi na samu labari cewa
Wannan irin wanne idan suka mutu su za ka iya cewa masha Allahu, abun murna idan ya tafi.
To
Saboda irin fitinan da yake ma al'umma.
tambayan da ya kunji, akwai 'yan sara suka wanda suke ta'addanci, su zo su ɗaga hankalin al'umma, hankali na kwance, su sari dabba, su sari ɗan adam, su sari dukiya, moto, mashin, waye da sauransu. Wa'annan in an kashe su ko wani bala'i ya faru da su, za ka iya cewa alhamdulillah in tun da sun mutu mu mun huta. To gaskiya duk wanda ya mutu a mummunan tsari, gaskiya wanda ya mutu a mummunan tsari ba a taɓa masa wani mummunan addu'a, saboda ya shiga ƙarƙashin son Allah. In Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so ya azabtar da shi. Mu ba mu san wani irin zuciya ya mutu da ita ba, domin tuba ne, wani dab sai kuma ya tuba, Allah ya karɓi tuban ga ta'addancin da yi. Amma wata rana Abu Umama al-Bahili ya shigo Damascus, sai ya samu an yaƙi da fitinannun nan wanda sun fi su fitina, khawarijawa. Da aka yi yaƙi da su sai aka sassare musu wuya, sai aka samu sanda aka sassaka, aka zo masallacin Dimashq, sai aka kakkafa kayukansu ala awadin, akan sanduna aka kakkafa haka. Yana zuwa kowa yana murna da mutuwarsu, yana zuwa sai fashe da kuka, yayi kuka yayi kuka, aka ce me yasa ka mutu? Ai kai kukan mutuwarsu, ana murna da an rabu da su. Sai ya ce wallahi ina musu kuka, ina tausayin mutuwan da suka yi ne. In har sun mutu ba tare da tuba ba, to ina musu tsoron abin da suka haɗu da shi. Sun zage sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi kaza, sun yi kaza, amma ƙarshen su kuma ga inda ta kasance. Ina musu tausayin wuyan da suka sha za ta kai su jahannama. Da haka idan mutum musulmi, su ɗin musulmai ne ai, kuma marasa ganewa, ba samu tarbiyya ba.
Musulmai ne ƴan uwanmu. To amma sun mutu tare da kuskure. Muna roƙon Allah ya yafe musu. Wanda suke rayan muna roƙon inda Allah ya jarabce mu da su, Allah ya kawo mana sunan su gyaru, su zamanto ahlus sunna, su haddace Qur'ani, su yi aiki. Kuma Allah da mun yi kusa da mu fara jan su muna musu da'awa. Har mun fara ma, muna fatan haka. Yadda aka samu Albani yayi nasara, ka Albani yayi aiki, sha Allahu rabbi za mu yi mu ma. An samu wasu waɗanda 'yan daba ne, yanzu sun zama ahlus sunna, suna nan suna aiki wa addinin Allah bayan Albani ya koma ga Allah. Insha Allah mu ma za mu yi nasara. Sai dai kuma muna tare da makiya. Duk inda muka je muka kulla abu sai su warware. Duk in ni kuma ba damuwa na, ni dama na riga na sani idan Allah zai ɗaukaka wajen nan, to ba zan zauna haka ba sai na samu cakulkul. Na fata kun fahimta. Kuma ɗaukakan ta ma ya zo, ka gaya mun duk garin nan in ka je ka hau a caɓa, ka ce a fakan lada a kawo ka. Ni ma na yi tafiya na ɗan a caɓa ya dai ɗauko ni, duk kwatance ba ya gane. In na ce masa kai ni a fakan lada, duk kwatance ya ce ko masallaci a fakan lada, sai in ce can. Ina fata an gane. To idan haka ya faru, to dama sai an samu cakulkuli. Shi yasa duk inda muka je wasu su suna tunanin da bakinsu ko da makircinsu suke son su yi ƙoƙari su yaƙi da'awarmu. Baki ba zai iya ba, makirci ba za ta iya ba, sai dai mai mafarki ya ci gaba da yin mafarkinsa. In kai mafarkin in ka farka ka ce ashe ƙarya ce, to da ka taimaki kanka. Matsalan ka kai mafarkin kuma ka tashi ka gaskata mafarkin, ka zama mahaukaci. An gane? In dai aikin wa Allah muke yi, to Allah dai yana ciki fa. In ka shigo ka cusa kanka, ba wanda za ka yi gwara da shi sai Allah. Kuma duk wanda ya gwara da Allah goshinsa sai ta yi jini. Hausa ce. An gane? Wasu su mun je mun yi da'awa sai su bi warwarewa. An gane? Su bi ɗaiɗaiku, su ɓace mu, su ɓaci mutuncinmu, su ɓaci da'awar, su ɓata mu, su yi wannan, su yi wannan da bakinsu. Duk wanda yake makirci sai ta ci shi, domin ranan da ka je ka samu wani ka ƙulla mun makirci, ka kiyaye ran da Allah zai juyo da shi ya fuskanci Allah ya zo ya gaya mu, kamar yadda Allah ya juyo da fuskan wasu. Kai ka lura wanda kake mai makirci kana yi, ka sani abin da kake yin ba aikin Allah kake ba. To kuma tun da ba aikin Allah ba ne, da ta dawo kunnan wanda ka masa. Allah zai tona asirinka, kamar yadda Allah ya tona asirin wasu. Kwanan nan Allah ya tona asirin wasu da yawa. Yanzu ni akwai wanda sun zo sun same ni suka ce, malam ka yafe mu. Na ce me? Ce wallahi wane shi yana daga cikin makiyanka. Me ya faru? Ya ce wallahi ka ji abin da ya ce tuntunin yana cewa kaza, yana cewa kaza, ni kuma ina so, ina so. Kai akwai wanda ma kai Allah ya sauƙaƙa. To ai shine tsaye. Sai na ce kai ku duba ku ga yanzu akwai lokacin da muna karatu a nan, wani ya ɗaga hannu ya ce malam haka kake? Na ce ya me ka gani? Ya ce wallahi ban taɓa tunanin da awanka haka kake ba. Na ce kamar yaya? Ya ce daga can ɓata ka da ake a wajena, an ɓaɓɓata ka a wajen mutane da yawa, sai muna ɗaukan ka ba haka ba. Ya ce amma da na zo so ɗaya na zo, ya ce ya zo ya da Allah kuna iya tunawa lokaci da safe? Ban san ambatan sunansa. Kuna iya tunawa? Waye suke da malam Cindo? Kuna iya tuna wanda ya faɗi wannan magana nan da safe? Su Jamilu sun sani da sauransu. Kai baka iya tuna ba? Wanda har yana reference da mahaifiyarsa da ya to shikenan dai. Duk wannan ya fa faru. Na ce ka duba ka ga makirci illanta da take karewa. Yanzu an yi, an yi, an yi, wanda ya gane ya Allah ya ganar da shi, kuma in ya zo baya ɓoye sunan wanda ya yi wannan tsiyar. Ba gwanda ka bari ba? Ko ba haka ba ne? Abu Sumayya? Dan in ka je ka samu mutum ka ɓata ne, ka ɓata ne, ka ɓata ne, ran da Allah ya ganar da shi ya waiwayo ta wajena sai ya tona asirinka. Ni ko ban ce maka ba, in kalle ka, ka ji kunya. Da haka wasu suka dinga jin kunya, suka dinga jin kunya. To yasa munafunci, in dai munafunci ne kar ku yi ta, ba ta da fa'ida.
Ana ganewa? Munafunci in dai ba ta da, in dai munafunci ne, tunda Allah ya hana, annabi ya hana, kar ka yi ta. In ka yi ta sai ka sha kunya. Da zalul misali da zan baku, yanzu akwai wani wanda ya je neman aure, kafin a bashi auren sai wasu suka je suka zaga suka bata shi, wasu ma suka sake group suka je suka bata shi. Auren sai ya fara haka, Allah sai ya kadda, ba su san Allah ya rubuta ko matarsa ba ce, duk abin da za su yi sai ya aure ta. Abu ya dinga haka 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 haka, kuma ƙarshe aka zo aka yi auren. Yarinya kuma ta zo ta ce da wane da wane da wane da wane da wane, ba an ji kunya ba? Illan munafunci kenan, ba ta ɓuya. Shi yasa yin tambayi da amfani. An gane? Tana dawowa tafin hannun wanda aka masa, musamman aikin Allah. Musamman aikin Allah tana dawowa tafin hannun malam. Me ana fahimta? To Allah ya tsare mu da ita. Wanda ba su shiga ba Allah ya kare su, wanda suka shiga Allah ya cire su, wanda kuma ba bari da su yi ba to Ubangiji Allah ka tunkuɗa musu abin da ya dace da su, mu kuma ka tsiratar da mu da da'awar mu. Allah ya ba mu sa'a. Shikenan ko? Eh?
Hadisin da aka karanta na addu'ar shiga makabarta.
Eh, hadisin da makaranta na addu'ar shiga makabarta.
Na ga guda biyu aka karanta daban-daban, dukansu na shiga makabarta ne daban-daban.
Eh, duk na shiga makabarta ne. Ai ruwayoyin addu'ar shiga makabarta suna da yawa. Kai wannan ko ka haddace wannan dishi ne. Da wancan hadisin da muka karanta na farko, da wannan da muka karanta na gaba, kuma wani hadisi ya shiga tsakaninsu, duk ɗaya ne. Kun gane? Dukkan su ɗaya ne, aikin su ɗaya. An gane? To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Aikin da muke yi wa Allah, Allah ya shiga ciki, Allah ya shiga ciki, Allah ya shiga ciki, Allah ya taimaka mana, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kawo mana taimako duniya da lahira, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Akwai Baba Yusuf ya kira ni ba zai samu zuwa ba saboda mura ya kama shi da ƙarfi, ni ma kuma ina mura ɗin. To duka dai Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Akwai ɗan uwa kuma da ya barke da kashi, Allah ya tsayar, Allah ya kawar, Allah ya kare na gaba. Ko a faɗi sunansa? To Allah ya ba mu sa'a. To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Kowane rashin lafiya ana faɗa, amma ba faɗan na kashi.